Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Word na 23. A wannan darasin za mu bayani ne akan wannan kalma wacce ake kira pair. Mutane da yawa, ko kuma in ce mu ɗalibai da yawa, muna kiran wannan kalma yawanci da pair ko wani abun da ya kama da haka. To amma yadda ya kamata ko kuma yadda yake daidai wurin furta wannan kalma shine pair. Abun da take nufi shine abu biyu, ko kuma in ce biyun wani abu. Misali, akwai wasu ababen da suke zuwa waɗanda suke amfani amma sai in sun zama na su biyu. Kamar misali, idan muka ɗauka takalma, kafin ka yi amfani da takalma dole kana buƙatan su duka biyu, ma'ana hagu da dama. Misali, idan hagu ya ɓata ba zai yi ka yi amfani da dama kaɗai ba, haka kuma idan dama ya ɓata ba za ka yi amfani da hagu ba. To irin waɗannan ababen da suke zuwa su biyu sannan su yi amfani, su ne ake amfani da wannan kalma ta pair gurin nuna su ko kuma gurin yin bayani a kansu ko kuma gurin kiransu. Kamar misali, idan zan kira takalmi, kamar yadda muka sani shoe shine takalmi. Idan zan nuna ko kuma idan zan kira takalmi yadda ya dace, sai in ce pairs of shoes, ma'ana takalma ko kuma sawu ɗaya na takalmi. Abin da nake nufi shine duka takalman biyu. Haka kuma misali na gaba shine almakaci. Almakaci in mun duba abu biyu ne suke amfani sannan su yi aikin wannan yanka da almakaci ke yi. Don haka idan zan kira su suma zan yi amfani da wannan kalma ta pair, sai in ce pair of scissors. Haka kuma idan muka duba wando, shi ma za ka samu yana da ƙafan hagu da dama. Wannan sai mu ce trouser shine wando, sai mu ce pairs of trousers. In mun lura da kyau, duk waɗannan ababen da suke kasancewa su biyu, musamman waɗanda suke zuwa hagu da dama, za mu yi amfani da wannan pair wurin faɗansu. Sannan idan ka faɗi waɗannan ababe baka sa wannan pair ba, zai nuna kwata-kwata an ce kamar baka faɗe shi yadda ya dace ba. Don haka idan muka je biology sai na ce pairs of legs ko kuma na ce three pairs of legs. Abin da nake nufi shine ina nufin ƙafa uku ta ɓangaren hagu sannan uku ta ɓangaren dama. A taƙaice kaga ƙafa shida kenan. Ma'ana muna magana akan halittun da suke da ƙafa shida kamar irin ƙwari. Ashe haka kuma za ka gane ido biyu nake magana idan na ce pair of eyes. Don haka wannan kalmar kawai tana nufin abin da suke kasancewa su biyu musamman kafin su haɗu su yi aikin. Ma'ana idan ba a same su su biyun ba, za a ga wannan abun ko bai cika ba ko kuma ya rasa wani abu. Kamar misali, sai ka zo ka samu mutum ne ya zo ya sa takalmi ɗaya, ma'ana dama ne kawai, ƙafar dama ne kawai da takalmi, kaga babban alama na wannan mahaukaci ne kaga ya bayyana. Me yasa? Shi ne bai haɗa pair duka ba, ko kuma in ce bai tabbata ya sa pair of shoes ba. Don haka kada ka manta dai wannan kalmar da za ka kira ta shine pair. Kada ka ce pair kamar yadda yawancin mu ke faɗa. Ko ka faɗa dai ka sani cewa ba daidai ne ka faɗa ba, yadda ya kamata ka faɗa shine pair. Wannan yana ɗaya daga cikin jara irin waɗanda muke yi a darussan koyon karatun Turanci. Idan kana so ka koyi irin waɗannan da yawa, za ka samu darussanmu a YouTube a My New Science School, ka duba playlist mai suna darussan koyon karatun Turanci. A ƙarshe dai mun gane wannan kalmar pair tana nufin tagwayen abu ko kuma ababen da suka zama kamar irin in ce mata da miji. A Larabci wanda ake gaya masa zaujun. Ma'ana pair a Larabci shine zaujun. Idan kana tsokaci ko tambaya akan wani wuri a wannan darasi ko kuma wasu darussan da muka yi a baya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com ko kuma ka gaya mana ta WhatsApp ta amfani da wannan namba. Da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.